Alolo. Oh, Hamza. Eh, saboda wani lokacin in industry ina Alolo Alolo sai a ɗauka wancan babban yayin namu.
Fake ɗin ba sai a ɗauka fake ɗin.
Fake. Ok, lalle ƙarfin hali. Alolo.
Na'am.
Hamza.
Na'am.
Yawa to. Mutane suna ta tambaya ta wai menene haɗina da kai?
Ni dai abin da zan ce, ɗan uwa kuma aboki kuma masoyi. Ni komai ma duk abin da suka fassara ɗaya ne.
Yau sa kake koran min da samari.
Duk wanda kika ga na kore shi bai cancanta da ke ba ne.
A matsayin ka nawa?
Abokin rayuwa. Ai ko aure ba zai raba.
My name is
Dama akwai lokacin da aka ce idan na yi aure kafa ta kafar ka, da gaske kake?
Sosai. Aiwa, ina ma so in gaya wa mutane, duk wanda ya shirya aurenta, duk wanda ya shirya aurenta, to wallahi tallahi ya sa a ransa cewa akwai ɗaki na.
Allah. To kai awa.
Shi ne na gaya miki, kin ga ɗan uwa, abokin rayuwa, komai ma, masoyi, komai ma.
Emeka, sorry.
Alola, in aka ce abokin rayuwa dan kan ubanka ana nufin abokin rayuwa fa wanda za ku rayu
Sorry.
Har duniya ta naɗe ba.
Abokin rayuwa, mijin aure shi ake cewa abokin rayuwa. Mai na ɗaki. Abokin rayuwa, to amma ka sauya wannan magana.
A'a wallahi ba zan sauya, ina nan da ƴan mata ne. Ai duk wacce bata shirya zama da ita ba sai dai ta haƙura da ni.
Alola, idan yanzu kai ka riga ni aure.
Eh.
Ni kuma ya zan yi?
Ha, normal wallahi. Ai shine ma mafi sauƙi. Ai ke ce ma tunda kin ga shi namiji koyaushe a san me yake. Ke ce sai mun nemi yardar miji. Amma kuma dama kafin auren zan nemi cewa confirm in dai ma da auren nan to da ɗaki na. Ni kuma ni da ƙasa na take matar sai yanda na ga dama za ta hana ni abin da nake so.
To ni ba zan yi aure ba kenan, in kai aure ni zan tafi ɗakin, ni zan tafi gidanka kai ma ka min ɗaki.
a'a. Idan ni na yi aure, daman already muna tare da ke.
Mimi na luwa mai mazaunai zaki
Ruwanki ne idan ranar idan da irin dare yayi haka ta kira waya, zan haɗa ku a waya. Za ki gaya mata yau zai iya dawowa ko ba zai, ke dai za ki dinga gaya mata.